Mulki shekara 10 cikin ƙasar ku, ku ce so kuke amince da shi, kun san ƙarya ne, abin da ba zai yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fatan alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai dimanche ce 18 ga wata na 8 Août miladiya 2024. Masha Allah, wallahi kana da gaskiya. Ɗan Gazawa, kana da gaskiya. Ba yanda za a yi mutanen Nijar su taɓa mantawa da zakin ku har abadan abada. Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda mi? Saboda shi ne wanda ya zo ƙasar Faransa, ya dibi ƙasa mai kamar Nijar wadda aka ce 99% musulmi ne, ya ce je suis sur lui. Babu da mutanen Nijar su mancewa da shi. Shi ne na farko wanda ya ɗauko Turawa Amerika, ya ɗauko Turawan Faransa, ya ɗauko Turawa kala-kala na duk duniya a zamanin mulkin shi, ya ɗora su a cikin Nijar suna yi wadda suka so. Yaya za a yi amince da shi? Wannan ai duka suna cikin maye-mayen abubuwan da ba za a taɓa mantawa da zakin ku ba, ɗan Gazawa. Eh, mun san da wannan. Sai ɗan Nijar ya mutu bai taɓa mancewa da abin da zakin ku ya yi ma ƙasar Nijar ba. Irin na tu'anniti da cin amana da cin zali da makamantan irin waɗannan abubuwa suna da yawa, ɗan Gazawa. Mun haɗa muku, ku kuke ja mishi zagi. Kuma duk lokacin da kun ka hito kun ka ce, kamar yadda ka ce ɗan ƙasa kake, za ka faɗi naka ra'ayi na matsayinka ɗan ƙasa. Mu ma 'yan ƙasa da sai mu faɗi namu ra'ayi na matsayin mu 'yan ƙasa. Ana fahimta? Amma tun daga zamanin Diori har zauke yanzu da Nijar take, ba a taɓa samu wanda ya taɓa cin amanar ƙasar Nijar ba, ya ƙasƙantar da ita, ya tozartar da ita kamar zakin ku. Wanda duk ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar, ɗan Nijar na gari, ya san da wannan a cikin zuciyarsa. Ba za a taɓa mancewa ba, ɗan Gazawa, tun daga kunan tsakanin kuma kuna tsitsine ma junanku, kuna ɗebe ma junanku albarka, wanda kun ka haɗu kusan shekara 30 kuna cutar talakawa. Yau da ranar tsaka Allah ya tona muku asiri, kuna ɓacin kawunan ku ku kuna nuna zaluncin da kuke yi tsakaninku. Ina za a taɓa mancewa da ku? Wata rana ba taɓa zakkuwa ba, ɗan Gazawa, da za a taɓa mancewa da mulki irin naku na fir'aunanci. Ya wannan gaskiya ne, ka faɗi gaskiya, ba ƙarya ka yi ba, na goyi bayan ka wannan wuri. Amma magana dai ta zancen alkhairi, to babu shi wanda kun ka shuka a cikin Nijar, babu. Babu shi. Amma in dai ɓangaren abubuwa na sharri da mai da Nijar baya da tozartar da Nijar da walakantar da Nijar da ɗauka 'yancin Nijar a kai shi wata duniya a ajike, wannan kan ba a taɓa mantawa da ku har abada, ɗan Gazawa. Kuma kana da gaskiya, wannan magana ce ta gaskiya ka yi. Zagi ba ɗabi'a ne na musulmi ba, ba a san musulmi da zagi ba, sibabul muslim fusuq kenan. Masu zagin kama su bar zagi, su hito su ƙalubalance kai da kai ma kake ƙalubalantar su, su ka faɗi su faɗi, ba laifi ne ba, duk 'yan ƙasa muke. Kana da damar da zaka kafa kyamara ka faɗi ra'ayinka na ɗan ƙasa ba tare da cin mutunci ba da tozarci. Yadda zaka tahowa ka nuna cewa ayi mini aiki, ni matsayina ɗan ƙasa ne da damar da ni kuma zan hito in ƙalubalance ka in ce ga abin da an kai mini wanda ban ji daɗi ba. Wannan duka daidai ne matsayin mu 'yan ƙasar Nijar. Sai a ci gaba da gishi kawai insha Allah. Ku ci gaba da hitowa 'yan isuhiyya, za mu hito mu ma mu tunkare ku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.